Ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya.
Haba Mahabbatu. Yanzu dan Allah haka zaki dinga yi da rayuwarki kullum ki dinga abu kamar wata ƙaramar yarinya?
Yaya, ni ban ce a kirawo ka ba.
To idan baki ce a kira ni ba, amma ai sautin kukanki zai sa a kira ni ko? Me yasa ba za ki rarrashi zuciyarki ki bata haƙuri ba?
Yaya Abubakar, da ka san ƙwallon da take azabtar da zuciyata da baka faɗa haka ba. Ƙwara a ce na yi na fili da ka ga na zuciyata.
Na sani, amma ki faɗa min menene fa'idar kukan. Baba ya tambaye ki me yake damun ki, baki faɗa masa ba, ni da na sani kin hana ni na gaya masa. Me yasa to za ki ci gaba da nuna damuwa a gabansu da kuka har ki sa su yi tunanin cewar suna cutar da ke a bisa nakasar da Allah ya miki?
Ba na son baba ya sani, saboda idan baba ya sani na san zai yi aiki a kansa, ni kuma ba na son in same shi ta wannan hanyar. Ƙaunarsa kullum ƙala azabtar da ni take a cikin zuciyata.
Allah ka tausaya wa ƙanwata. Allah ka kawo sanadin da za ta mallaki Hisham mai nasibi a matsayin mijinta na aure.
Amin ya Allah.
Mutumin sarkin yawo kamar talauci, ina ka shiga ne kwana biyu?
Ba ruwanka da wani yawon da na shiga, ba ruwanka, wannan ba matsalar ka bace. Kawai ni abin da nake so shine dan Allah dan Annabi ka rabu da matar da zan aura, ka rabu da ita kawai.
Musi. Haba. Ah, kai da Musi. Da gaske kake? Subhanallah.
Saboda me zaka riƙa bibiyar matar da zan aura dan me ne? Eh?
Ni ne fa Aminu Sale, amma kake ga min wannan maganar?
Aminu Sale? Ni ban san wani Aminu Sale ba, kawai matar da zan aura na sani. Dan Allah, kana yi dan Allah ka taimaka mu. Wallahi in na rasa ta ba zan iya rayuwa ba, dan Allah. Ka taimaka mu. In kuma ba haka ba wallahi wallahi rigima za mu yi da kai, gagarumar rigima.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Idan fa na rasa ta wallahi ba zan haƙura ba.
Na yadda, na yadda.
Ka yadda? Jama'a ku shaida. Wallahi idan bai cika min alƙawari na ba za mu samu matsala.
Sun shaida Kyalis.
Ka yi alƙawari?
Je ka.
To, ai bun ka san ai. Ai duk inda kake muna tare yanzu ai.
A'a, ai ni zan je in karɓo wani abu ne. Ka je in na gama zan nemi ka zan zo same ka.
Ina kenan?
Ka je dai ka kwantar da hankalinka.
To, ya amma dai za ka yi din ai. To shikenan.
Eh, zan yi. Na ma alƙawari.
To shikenan. Ko raka ka?
A'a, je ka ba damuwa.
To. Ayyo Allah farin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma musti lafiya yake kuwa?
Ayyo Allah na. Ayyo Allah. Allah.
Allah ya baka lafiya.
Ayyo Allah.
Kuma za ku iya warewa.
Ko Rumaisa za ta taimaka mu?
Kuma ku ware.
Wallahi sai yanzu da na ƙare wa motar nan kallo na ga cewa samsam bata dace da kai ba.
Me yasa kika ce haka?
Ka san komai kwanciyar rai ne. Kawai ji nake a raina motar nan bata yi min ba. Kuma kaga duk kyautar da bata dace da mutum ba bai kamata a ce ya karɓe ta ba, kawai dan son suna. Ko na yi ba daidai ba?
A'a. Kawai ina nazari ne kan maganar ki. Ko kin fi ni gaskiya. Amma dai da daɗi a mutum kyauta yana.
To nawa aka yi idan har kyauta ta zama ban gishiri in baka manda? Ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, wannan kyautar ba namiji ya baka shi ba. Idan kuma kana musu ka rantse.
Menene abin rantsuwa? Na lura da yau da wani sabon abu kika zo. Me kike nufi?
Idan kai nazarin kalaman da zaka kare kanka da su, sai ka shigo mu tafi.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai
Salamu alaikum.
Ah, ya Aminu, sanda zuwa.
umarni in ba
Ya gida Abubakar.
Lafiya ƙalau wallahi.
ƙaddamarwa ba.
Madalla.
Sanda zuwa.
Mun haɗu da Musti ne sai na gan shi a cikin wani irin yanayi wanda gaskiya ban saba ganin shi a cikin irin wannan yanayin ba. Kuma daman kwana biyu ban haɗu da shi ba sai in ce bari in zo in ji ko lafiya?
Hala da gatari ka gan shi.
Gatari kuma shi kuma ya haɗa shi da gatari.
Wallahi ya daɗe da wannan ɗabi'a. Allah dai ya taimaka har yanzu bai yi wani ɓarna ba.
Subhanallah. Ka san ku da kira ƙwace ni a gurinsa wai zan raba shi da masoyiyarsa?
Oh, wata yarinya yake so. Wallahi ita ta saka shi a cikin wannan halin.
Kuma malam ya sani?
Ya sani, amma yana iya ƙoƙarinsa har yanzu Allah bai iyakance abun ba.
Allah ya kyauta. Ni ma Allah wata matsala ce take tafe da ni, ina son ganin malam ɗin ne ma, to sai nake tunanin gudun kan na je can gida kuma mu haɗu da Musti a ƙara samun abin da aka samu a baya, kaga ba daɗi.
Amin. Eh, gaskiya gara da baka je ba. Amma me ya haɗa ka da shi, ko ka san yarinyar ne?
Banda abin ga Abubakar, Musti yana da wata budurwa guda ɗaya ne bare har na gane cewa wannan ce ake magana a kanta?
To shikenan. Yanzu abin da za ka gaya min sai na gaya masa, ko kuma ka samu lokacin da baya nan sai ka zo.
Sai ku yi magana da shi.
Wai kana so ka ce min wai yanzu akwai lokacin da za a iya samun Musti a gida da kuma lokacin da ba za a iya samun sa ba? Ni dai a tunanina Musti mutum ne mai yawo ba.
Har yanzu yana nan yadda yake.
Allah ya kyauta.
To amin.
Da Allah Abubakar, ni zan koma, amma a ci gaba da kula da Musti.
Ba damuwa.
Saboda yanayin da na gan shi wallahi ya ban tausayi har cikin raina. Da Allah kula da shi sosai.
Ba damuwa. Allah ya kiyaye.
Sai na dawo din. Yawa.
Arfat, ni zaki wa haka? Ni zaki zubar wa mutunci?
Dadi.
Ni zaki kunyata, ni zaki zubar wa mutunci? Ki ɗauki mota ki ba wacce ƙoƙarin ganin bayana saboda baki san ciyan kanki ba. To bari ki ji, ki gaggauta karɓo min mota ta kafin na maka ta a kotu, kin ji na gaya miki.
Ina, please. Dakatarin Allah. Na ki kira waya ki so ba adadi baki ɗaga ba. Sannan kuma na zo gida an ce baki dawo ba.
Sai aka yaya?
Sai na damu da ban kasance jigon da zai baki farin ciki.
Sai ka hutar da kanka ga neman sa'ar da ba za ka samu ba.
Kin ga, yanzu na fi damuwa da in baki kariya fiye da a ce ki ce kina so.
Kariya? Kai ne zaka bani kariya?
An ce an ga wani mugu yana giggiftawa a nan ƙofar gidanku. Dan Allah ki yi haƙuri ki bani haɗin kai domin mu sai za mu bullo wannan lamarin.
Okay. Kana so ka ci min zaka iya dakatar da abin da Allah ya rubuta zai faru da ni? Bashir, dan Allah ka rabu da ni. Domin ina dab da gurfanar da kai ga hukuma. Akan danne min hakina da kake yi na gudanar da rayuwa ta yadda nake so.
Kina, na shirya fiye da haka in dai akan ki ne. Kuma wallahi idan ba za ki bani haɗin kai mu tinkari wannan abun ba, to ba zan taɓa dakatar da yunƙuri na baki kariya.
Allah ya tsine wa kariyar da zaka bani.
Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba.
Kina, kin yi na ɗaya, kin yi na biyu, kin yi na uku. Ina tabbatar miki da ba za ki yi na uku ba. Yanzu ne lokacin da za ki gane cewar ba a ɗaga mahauci wuƙa ba tare da ya lankwasa ta ba.
Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba.
Ke kuma wa ya faɗa miki?
A tunaninka da ido biyu nake bacci, Isham, duk abin da kake akan ido na kake yin sa.
Ayya, ban ji daɗi yadda kika ɗauke ni ba. Dama kin bani mota ne ba da zuciya ɗaya ba.
Ko da rabin zuciya na baka, bai dace a ce ka ɗauka ka ba wata can banza mai ɗaurin zani da hannun hagu ba.
Hello? Shadow? A'a, ba sai an wanke ba. Ka dawo ina da ita, dawo da ita, ina ƙofar gida. Eh, yanzu ka dawo ita. Ina jiran ka yanzu, ka dawo ita kawai. Okay.
Ita fa ɗaukaka lokaci ɗaya take zuwa mutum.
Allah abokina, me yasa ka faɗa haka?
Kwanan nan baka ga irin mahaukatan kyaututtuka da Hisham mai nasibi yake samu ba. Kwanan nan fa wata zabgegiyar mota aka bashi.
Wa ya sani ma ko karuwarsa ce ta bashi. Haba abokina, ko za a ji wannan mummunar fassarar? Ya kamata a ce daga bakinka za a ji wannan mummunar fassarar? Hisham ɗin ubana ne shi?
Gaskiya, gaskiya baka yi mai adalci ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Haba.
Idan da kyautatawa zane ce wacce take fitowa a fuska, da yanzu ta cika fuskarka. Saboda haka zan gargaɗe ka da kar ka yadda ka dinga shiga abin da bai shafe ka ba. Ka ji me na faɗa ma ai. Man ka sani, ita hassada ga mai rabo taki ce. Allah. Kafin ku zo kuna kururuta mana shi, sai ku faɗa masa duk zalamar giwa ba ta gogiyar ƙarfe. Shi da abun banza ma har yau bai taɓa cin gasar cikakken mawaƙi na shekara ba.
Aikin banza, aikin mutum.
Tashi ka ban wuri.
Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Abokina, na zo motar da tana waje, ina fatan dai lafiya.
Me mota ce ta buƙaci abinta.
Kada ka yi min haka Isham, ni ban ce ka dawo min da mota ba.
Idan ba haka ba, me yasa kika tuhume da kin ga wata a ciki?
A'a abokina, tsakaninka da dakta akwai fahimtar juna. Bai kamata a ce an samu wani matsala tsakanin daga gare ka ba. Dakta, na gano matsalar, amma
Dakata, kada ka ara bakin ta ka ci mata albasa. Wataƙila saboda ta gani da Fina ne shi yasa ta buƙaci in dawo mata da abinta. Ni kuma akwai mutunci, ba na so alaƙar mutum ke shi yasa ce ka dawo min ita in ba ta abinta.
To shikenan, ba zan anshi motar ba ko da za ka sa guduma kwankwatse ta. Haba Isham, ya kake so in yi da rayuwata dan Allah?
Dan Allah, maganar ta mutu.
Dakta, ke ce a nan? Wallahi kan mama, yanzu nake so in shiga in gaishe ki sai kuma suka tsaida ni.
Allah sarki. Ni ma na fito ne zan je unguwa nan baya.
Mama, mu je in kai ki.
A'a mama, ba shi da motarsa. Mu je mu tafi a dai sau can ya je ƙarata yawonsa.
Duk kwantar da hankalinki, ai ba ma sai an kai ni ba, unguwar ba mai nisa ba ce, nan baya ne, da kafa ba zan ƙarasa. Yau, to madalla.
Wallahi kaka da Karima ta gaya min ka dawo aiki, duk na kosa gari ya waye yanzu.
Ƙwarai kuwa, da yake ga abincin bai ƙare ba.
Haka ne, za a ce yadda ka dawo aiki haka Fina za ta dawo fa.
Kai, zai yi wahala kuwa.
Har kana tunanin kes ɗinta da Aminu Sale ya kai irin wannan kes ɗin ne?
Saboda ita ba iya kes ɗinta na sake rahotanni ba, har da wani abin nan.
Me kake nufi? Ba ni labari.
Akwai wani ɓoyayyen al'amari da yake faruwa.
To, ina jin ka.
Ainihin yanzu tsoron komai nake yi.
Amma ka san dai abin da zan iya yi, ka san abin da ba zan iya yi ba, ka fi kowa sanin ko ni wace ce.
Haka ne, ni ma ina so ki sani cewa Kowane amini da amininsa. Dan haka ban magana kawai.
To shikenan, ba damuwa, Allah ya shiga lamarin.
Amin.
Na yi tunanin ka bani damar sarrafa duk wani abu da ka mallaka mu.
Shine kika zaɓi waɗanda suke son ganin bayana?
Dama ka san Ishan mai nasibi ne.
Wa kuma Isha?
Mawaƙi ne shi ɗin. Shi na bawa motar ba wata ba. Na yi mamaki da ka ce wata. Daman kana da alaƙa da shi ne?
Saboda me kika bashi?
Kai fa ka ce in fito da mijin aure.
Shine kika zaɓi mawaƙi? Ok. To yayi kyau, amma ki sani za ki iya sarrafa rayuwarki ne da wanda kika fi shi wayewa. Wannan ta wuce. Amma kar ki sake tunanin zan canja miki mota nan gaba.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai.
Wai kai waye dan Allah da ka dame mu da ƙwanƙwasa ƙofa gida?
Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamar.
Daɗina da 'yan jarida akwai kafa hujja.
Mai umarni can so in bai
Na zo ne dama in sanar da ke. Ina so in zama mai gadin ki.
kai kuma shirye ba ka riƙe so kai ta wasa ba.
Duk da cewa ba ma izini nake nema ba. Na zo ne kawai in sanar da ke kada ki ga ina bin ki ki ɗauka cewa cutar da ke zan yi.
Dan shi tukunci na so da so akan shi ba wai ba, ba zata ake yi wa mai so ba sai
An ce maka ina buƙatar mai gadi ne? Ko da kuwa ina nema, na rasa wanda zan ɗauka sai kai?
Ban zo don ki ɓata min lokaci da surutun ki ba, kuma ina mai tabbatar miki babu abin da zai dakatar da ni daga ƙudurina.
ce ba, ba zata in dai akan so ne ba ba.
Lambar wayata ita ce 081 61 36 36 26.
Kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo, ga kalamai mata a zukata ta yau zullo.
Idan kin haddace shi kenan, idan kuma baki haddace ba, hannuna zai nuna miki ni a duk inda kike.
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo, shi so na gaskiya na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Halato, a jama'a barkanku da zuwa, barka da kun zo lafiya. Waje ya yi waje, biki ya yi biki. Yau muke bikin Alhaji Abdullahi mai takarda tare da amaryarsa Hajiya Aisha Usman Dala da taba Musa da ta. A za ku ga na yi dariya, ba komai ya sa ni wannan dariya ba,
Ranka daɗe, ranki daɗe, kun san duk wannan taro don ko aka zo. Sannan muna da manya-manyan baƙi da suke wajen nan a zazzaune, kamar irin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, muna da Alhaji Gambo Marafan Sanjil, muna da Honorable MD Hikima. To manya-manyan baƙi sun taru a wajen nan. Sannan muna da Alhaji Abubakar Kere, naira kinci gidanku, su in dai naira ne suna hallaka shi. Sannan wasu za su ji na ce Alhaji Abdullahi mai takarda, su zaci ko yana buga jarida ne. A'a, takarda kuɗi ake nufi. Allah taimake, Allah taimake ka. To a yanzu a daidai wannan lokaci ba za mu cinye ku da surutu ba. Muna da shahararren mawaƙin mu, babban mawaƙi wanda duniya ke ji da shi, ya je ƙasa ƙasa iri iri, ya je Turkey, ya je Ethiopia, ya je Ingila, a nan Katsina ma ya taɓa zuwa biki a ɗan dumi. Gashi Allah ya kashi wajen wannan duniya, wato babban mawaƙin mu Alhaji shi Allah ta babu rage rage lokacin gare da babban mawaƙi a zo a waƙe mana amarya da ango, yau za a sha waƙa. Allah ya taimake ka. Wallahi saboda soyayya har satan kamar kuke. Ranka daɗe, bismillah. Eh, lokaci ne ya da za mu kira babban mawaƙin mu. Ga mata fa an sha anko. Ni ai na daɗe ban je biki da ya haɗu irin wannan ba wallahi. Mun cika da Allah ya taimake. Da Allah ta ba mawaƙi. Shi ba ruwansa wallahi, ɗan gaye ne, in ya sa shadda daidai ne, in ya sa su daidai ne. Da yake ya san bikin Alhaji Abdullahi ne takarda ne, sai ya shiga turawa.
Amarya da ango ne sun yi auren soyayya, ni abin ya burge ni kuma ba mai kushewa.
Amarya da ango ne sun yi auren soyayya, ni abin ya burge ni kuma ba mai kushewa.
Hey, bismillah Allah kalike makagen tsuntsaye, kai ne kai yau tsirrai cikin ruwa kai kifaye, kai yau ango da amarya sai sama sai su yi shillaye, ranar auren ku ciki da sha'irai har sufaye. Amarya da ango ne ku zo ku gansu suna zo ne, idan ka kalle su zaka gane sun yi dace.
Amarya da ango ne sun yi auren soyayya, ni abin ya burge ni kuma ba mai kushewa.
Amarya da ango sai ku fito ku zo ku yi takawa, a wajen bikin shagalin ku ɗan uwa suna jujjuyawa, wasu ko na liki wasu jaka suke miƙowa, an watsa da lahar sai fa bikin gaba kakkautawa. Amarya madubin dubawa, angon kike kyasawa, ki ba shi haɗin kanki amarya shine wayewa.
Amarya da ango ne sun yi auren soyayya, ni abin ya burge ni kuma ba mai kushewa.
Ga ango ga amarya soyayya, alalaiwa ba za mu bar sunnar aure ba.
Ga ango ga amarya soyayya, alalewa ba za mu bar sunnar aure.
Amarya kin haɗu kin tsaro kuma kin iya kwalliya, ango naki ya to cikin soyayya, ya sha shata ga hularsa tana yin walƙiya. Aure ana yin sa ne don gidan riba, amarya ki ladabi da biyayya 'yar.
Masa tara, ko da a gidansu ne sai dai ta yi kara, don ba ta so a taɓa abin so. Kai ne mallakin zuciya ba ta canza ba.
Ai, gaskiya ka yi ƙoƙari. Mun san ina zuwa biki kala-kala, amma rabon da na ga mawaƙi irin ka a wajen biki na sha mamaki. A daidan Jita Event Center, eh?
Assalamu alaikum. Mazan ku da mata, muna godiya sa wannan shahararren biki da kuka zo mana. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya maida kowa gida lafiya.
Amin, amin.
To, yau gaskiya ba zan ɓoye muku ba. Ina cikin farin ciki sosai. Sannan burina da na daɗe ina son ya cika. Alhamdulillah, yau mafarkina ya cika. Na san kuna so ku san wane ne wannan buri nawa. To ba kowa ba ne, face Hisham, mawaƙi. Hisham, ina son ka. Hisham, I love you.
Ba ga ta bi shi da gaske take. Ranka daɗe, biki ya zama guda biyu. Wallahi bikin ku ya albarka.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar kamar jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa, sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo number 2 gidan sarkin aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na 4, a nan muke insha Allah.
Tabbas idan ka ji ana yabon gwani, hannunsa ya kai kwarewa da biyan buƙata, samarwa da sahalewa, shi ake kira jinjina. Ina amare da angwaye, yan mata da samari masu son su ringa ɗanɗashewa suna bacci kuma suna more rayuwarsu, domin bacci ɗaya ne daga cikin irin hutu na jin daɗin rayuwa. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa su ne suka zo muku da sababbin kayayyaki na amare da kuma angwaye. Haka zalika yan mata da samari su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun zo da sababbin kayayyakin gado na zamani wanda suka zo muku da shi domin kaucewa fara gurbin kayan more rayuwa. Katifu gangariya na zamani masu laushi lubus lukudus, irin da ka san kana tauna wato seed kamfo a bakinka. Muna da Uniflex, Jadeflex, Uniform Super, Uniform Orthopedic, Uniform Queen da kuma Royal Form, Royal Amarya, Royal Galaxy Super, Royal Galaxy Hard Super, Royal Orthopedic, Royal Supreme and Marvel Super. Muna da Rainbow Form, Rainbow Prime, Rainbow Rest da kuma Rainbow Classic, Good Form, Mocha Form, Casco Form, Farm Form da kuma akwai sosai irin katifu na gangariya.
Baka bambance tsakanin zare da abawa sai ka zo kamfanin Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa. Shine kaɗai tilo ɗaya mai zuwa da kayan Royal Foam domin gwangwaje amare da kuma angwayensu, haka zalika samari da 'yan mata masu sha'awar kayayyakin wato bore rayuwa. Domin samun mu kai tsaye ko kuma samun mu adireshin mu kamar haka, sai a neme mu a lamba 11 Ibrahim Tahir Road, Kano, gidan Hajiya Amina Yar Mai Tuwo Plaza, shop number 11, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068785938 da kuma 08170916612. Haka zalika ba a nan muka tsaya ba, muna da katifu daidai kuɗin ku. Muna da Vitafoam, Corona Foam, Grand, Deluxe, Shrine, Supreme, Vitafoam Harvard da kuma Vita Supreme Life Galaxy Quality da kuma sauransu daban-daban, wato Awala Foam da kuma Resta Foam. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa shine gangariya lamba ɗaya wajen samar da kayan Royal Foam. Masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.